Succeeded. Haka ne, succeed, Succeeding, succeeded.
Succeeded. Success, Succeed. Successful, successfully. Guda huɗu.
Oh, to succeed ɗin fa a bata a gefe?
A za a kai succeeded ka ce ai kai.
Oh, na sa sun zama biyar.
Eh.
Tashin hankali. Ƙauli da ba'adi. Shikenan dai. So, ni kuma zan ɗauki wannan kalmar, ni ma dai kalmar da zan kawo gata da an riga an santa. Amma dai wani ɗan canje-canje ne suke da muhimmanci. Akwai beauty, kyau. Beautiful, mai kyau. Beautifully, cikin kyau, kamar a ce an yi wani abu cikin kyau, ya yi kyau sosai. Sannan kuma sai beautify, a ƙawata abu ya yi kyau sosai.
Kyawuntawa kenan.
To in aka haɗa kalmomi takwas a garaɓasa.
Takwas.
Mun saba kawo kalmomi takwas.
To fa.
Kawai duk sanda aka gan mu tare a ƙaddara za a samu kalmomi takwas.
Kalma takwas ta zo.
Ga su nan haka.
Nan da nan.
Duk sanda aka gan mu tare kalmomi takwas.
Eight words For free.
For free, ga su nan kamar haka.
Ƙwarai ma kuwa.
Mu je zuwa.
Aha. So za mu ɗan ba da misalai a ciki, mu ba da misalan su gabaki ɗaya ko mu yi wasu su yi wasu.
Yau, mu ba mu ba da misalai gaba ɗaya. Kowa sai ya ga namu sai ya yi irin nashi shi ma sai ya nashi shi kaɗai daban.
Ok, tam shi kenan. Ah, bari mu fara.
To mu je.
Ok. So idan zan fara, zan fara da ita kalmar success ɗin da na ce muku tana nufin nasara. Misali, zan iya cewa my mother is always wishing me success in life. My mother is always wishing me success in life.
Yeah, this is good.
Ka ji shi ko?
Yawwa, mahaifiyarka kullum tana yi maka fatan nasara.
Wannan ƙwarai da Yawwa.
An je da success ta shiga a nan gurin?
Kaga kun ji ai a kalmar nasarar aka ce mahaifiyata kullum tana yi min fatan nasara. My mother is always wishing me success in life.
Yes, this is good. Ni ma bari in ba da ɗaya.
Yawwa.
Success is everything that I want in this life.
Wato nasara ita ce abin da nake so a rayuwa.
An gane?
So bari mu in ƙara gaba kuma akwai succeed. Ita succeed tana nufin yi nasara. Misali, I will succeed sooner or later. I will succeed sooner or later.
Or later.
Ma'anar wannan shine zan yi nasara ko ba daɗe ko ba jima.
Ko ba daɗe ko ba jima.
To kaga an samu ma wani
Ga wani ƙari. Idan mutum yana so ya sanya zai ce ko ba daɗe ko ba jima. Gashi sooner or later.
Yawwa.
I will see you sooner or later.
Zan ganka ko ba daɗe ko ba jima. I will succeed sooner or later.
An gane?
Zan yi nasara ko ba daɗe ko ba jima.
Yawwa, ni ma bari in ba da ɗaya. I will succeed in the upcoming election if I participate.
Wato zan yi nasara a cikin zaɓe mai zuwa idan na shiga aka dama da ni.
Gane? Dama akwai jam'iyyar matasa ko? Mu je dai mu ci gaba da bidiyon tukun.
Ƙwarai. Eh, su Sharfaddin Bature.
Yawwa, su Sharfaddin Bature.
Gaskiya ne wannan. To, da akwai successful ko?
Yeah, Mai nasara.
Mai nasara. Okay guys, idan aka ce successful ɗin shi kuma ana nufin mai nasara. Ma'ana za ku iya cewa my elder brother is a successful entrepreneur. My elder brother is a successful entrepreneur. Ma'anar wannan shine yayana wato ɗan kasuwa ne wanda ya nasara.
Ɗan kasuwa ne wanda ya yi nasara ko ɗan kasuwa ne mai nasara.
Mai nasara ƙwarai da gaske haka.
An gane? An gane? My friend is always a successful man. Abokina shi koyaushe mutum ne mai nasara.
Ƙwarai da gaske.
Successful kawai. He is successful. Shi mai nasara ne. You are successful.
Ƙwarai ma kuwa. Kai mai nasara.
Do you want to be a successful?
Yes, of course.
Do you want to be a successful? Shin kana so ka zama mai nasara? So successful means mai nasara.
Yeah.
Yawwa.
So, sai kuma successfully.
Successfully. Cikin nasara.
Ita kuma successfully kamar yadda Malam MK ya faɗa tana nufin cikin nasara. Idan aka ce successfully za ka iya ba da misali da cewa I am successfully achieving my goals. I am successfully achieving my goals. Wato cikin nasara nake cimma muradaina. Fassarar ta yi?
Ya kan cikin nasara nake cimma burika. Duk wani abu da nake so na tunkare shi sai cikin nasara nake mallakan shi In gama da shi.
nake gama da shi.
An gane?
Ƙwarai da gaske. So shine I am successfully achieving my goals.
We are successfully teaching you English.
Wow. Wato cikin nasara muke koya muku Turanci.
Turanci.
Kuma da cikin nasara kuke koya, fatan haka.
I hope you will successfully comment on this video.
With your examples.
With your examples.
Yawwa. Muna fatan za ku yi ba mu
Za ku yi martani ake cewa comment, duk da wani iri yake zama, amma muna fatan za ku yi comment cikin nasara akan wannan bidiyon, kuma za ku kawo misalan ku.
Ƙwarai da gaske.
Sun ƙare kalmomin?
Eh.
Wannan idan da mutum ya success ya sani, to yanzu mutum ya samu wasu ƙarin yanda zai yi aiki da successful.
Ƙwarai da gaske.
Gashi success an gama, sai kuma nawa. Akwai farko na ce akwai beauty.
To fa.
Kyau. Shi kyau a gundarin shi shine beauty. Misali zan iya cewa her beauty is natural, means kyanta daga Allah yake. Her beauty is natural. Kyanta daga Allah yake. Za ka ƙara da wani misalin?
Eh, bari in ƙara.
Yawwa.
Akwai wani karin magana da Turawa suke cewa beauty is in the eye of the beholder.
Me ake cewa?
Kyau yana idon mai gani.
Yawwa, kyau yana idon mai gani. Akwai karin magana sakakke a Hausa da ake bamu wannan abun. Beauty is in the eyes of the beholder. To a bar shi dai. Kyau dai yana yanzu kana da budurwa a duniyan nan, ita ganin ta kake tafi kowa kyau.
Kyau yana idon mai gani. Kowa kyau, ko da ko suna ganin mummuna ce.
Har akwai wani mawaƙi ma, banda dai kan labarin ya tsayi, wai yana da budurwa ne. Balarabe ne. Shi yake cewa wannan budurwar nashi da mutane sun san gidansu to da sun daina ziyartar ɗakin Ka'aba saboda tsabar kyanta. Da sarkin garin ya je ya ce shi kansa ya ga wannan budurwan. Da ya je ya ganta, saboda tsabar muninta cewa ya yanke wa wannan mawaƙi hukuncin kisa.
To fa. Yawwa. To kaga kyau yana idon mai gani.
Yana, amma shi yana ganin shi ko ya ganta kyakkyawa.
Sarki ya ganta mummuna, mawaƙi kuma ya ganta kyakkyawa.
An gane? So me ma sentence ɗin? Beauty is in the eyes of the beholder.
Ƙwarai da gaske.
Kyau yana idon mai shi ne, an gane? Sai kuma na gaba shine beautiful. In aka ce beautiful kuma mutum ake yin describing, ake bayyana kamannin shi, yanayin shi, an gane?
Ƙwarai da gaske.
She is beautiful. In fact, that is why I love her so much. Tana da kyau, hakan ne ma yasa nake son ta sosai.
Ƙwarai da gaske.
She is beautiful. In fact, that is why I love her so much.
Da kyau.
Za ka ƙara da wani?
Ya kamata in ƙara da wani misalin a nan wajen.
Yawwa.
A nan wajen za mu iya cewa I like your beautiful examples. To kun ga wannan yana nuna maka cewar ba sai lallai iya mutum ba za ka ce masa beautiful.
Ko ba wani abu.
Sannan kuma wani ƙarin bayani a nan ma, ba a cewa mutum namiji beautiful, sai dai mace kawai.
Haka.
Sannan za ka iya faɗa wa wani abu wanda ba mutum ba. Kaga shi ya faɗa mace ko beautiful.
To ai idan ka ce ba a faɗa wa mutum beautiful namiji, wani zai ce to me za a ce wa namiji?
So,
Shi namiji abin da za a ce mai handsome.
Ƙwarai da gaske.
A ce mai handsome ya wadatar. If she is beautiful, then you are handsome. If you are beautiful, he is handsome.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. A wani ƙaulin kuma idan kuka samu kalmar good looking kun ganta, to za ku iya faɗa wa du biyun.
Good looking.
Namijin ku ce masa good looking.
He is good looking.
Ita ma ku ce mata. Kun san su kalmomin kyakkyawar ne a ɓangaren mata.
Suna da yawa. Akwai charming.
Eh, duka dai a ɓangaren mata.
Shikenan dai. Yawwa, to yanzu an ga beautiful ya fito ko?
Eh.
Beautiful. In aka ce beautiful, za a iya cewa tana da kyau, mai kyau, abu mai kyau, beautiful. An gane? Shikenan. Sai kuma kalma ta gaba ita ce beautify. Beautify kuma wani abu ne za a ƙawata shi yayi kyau sosai. An gane beautify?
Za mu iya cewa kyawuntawa.
Mu ce dai ƙawatawa kawai.
To, ƙawatawa, to ƙawatawa ya fi kar Gwarancin Hausa.
Ya fi kyau. Beautify, an gane? I will beautify this place with, what am I going to beautify this place with? Da me zan ƙawata wannan gurin?
Flowers.
Kai, littattafai. I will beautify this place with books. In aka sa littattafai a gurin sai ya fi kyau. Amma nan ana hango wancan ginin ko?
Ƙwarai.
I will beautify this place with books. Zan ƙawata gurin nan da littattafai.
Yawwa. Ƙwarai kuwa zai ƙawatu kuwa.
An gane?